Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'da, assalamu alaikum. Yan uwa, muna muku barka da sallah a karo na biyu. Dangane da abin da ya shafi ɓarin ciki zan yi bayani, miscarriage. Duk matar da ta san tana da wannan matsalar, duk inda take a wannan duniya da muke rayuwa, insha Allah ta tuntuɓe mu, za mu iya tura mata magani ko a ina take. Wanda suke ɓarin cikin kuma masu irin waɗannan sigogi da zan ambata, wadda za ta kwanta bacci ta tashi sai ta yi mafarki ana saduwa da ita sai ciki ya zube. Wata kuma tana bacci tana tashi sai ta yi mafarkin maciji sai ta tashi ciki ya zube. Wata kuma za ta tashi ta yi mafarkin mage ta ƙura mata ido ko kuma ita ta ƙura mata ta biyo ta sai ciki ya zube. Wata kuma ƙadangare ne zai biyo ta a guje a mafarki, tana tashi sai ciki ya zube. Masu waɗannan matsalolin da na ambata, in Allah ya da in ɓarin cikinki ya kai sau uku sanadiyar irin haka, ko sau huɗu ko sau biyar, ki tuntuɓe mu. Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa da falalarsa ya sanar da mu wani sirri a cikin wannan azumi wajen leƙe-leƙenmu da karancenmu da bincikenmu na yadda za mu baki magani. Kina samun ciki za ki fara shan wannan magani. In Allah ya yarda, cikin yardarsa da ikonsa cikinki zai zauna daram, in Allah ya yarda kuma za ki haife shi. Amma ga waɗanda sanyin mara ne, infection ne yake zubar musu da ciki, ko fibroid ko ovarian cyst, ko kuma kina ɗaukan abu mai nauyi, wannan shi kuma fannin shi daban. Maganin wannan cututtuka ake bayarwa sai ciki ya zauna. Amma wannan na farkon da na lissafa, in dai kin san kina cikin wannan layin, danna profile ɗinmu za ki ga lambar mu, ki kira mu duk inda kike a duniya. Insha Allahu mun yi collaboration da wani kamfani da za a riƙa tura miki magani duk inda kuke a duniya, inda za ku iya biya. Insha Allahu rabbi, Allah Ubangiji muke roƙo ya ba mu lafiya ya kuma warkar da marasa lafiyar mu.